Bismillahirrahmanirrahim. A ruwan sama ƙaddara ta same ni. Babi na huɗu. Da salati ya farka, don bai ji daɗin mafarkin da ya yi ba. Amai take yi sosai da iya ƙarfinta kamar za ta yi na kayan cikinta. Gaskiya ya tausaya mata don ta wahala, kuma tana kai. Sai da ta gama amayar da abin da ta ci kaf ta koma ta kwanta, har barci ya yi gaba da ita. Tashi ya yi ya tattara gun tsaf ya dawo yana tunanin mafarkin da ya yi. Tsam ta tashi ta zauna tana kuka. Adda zan sha ruwa. Addu'a kuma yanzu ƙarfe nawa ne? Agogo ya kalla ya ga ƙarfe 3:15. Shi wallahi ya ma manta meye addu'a bare magarya. Rarrashinta ya shiga yi amma ta ce sam ita yanzu za ta sha. Sai ƙara sautin kukanta take yi. Ranshi ba ƙaramin ɓaci ya yi ba. Haka ya sa kaya ya fita ya koma can visitors room ya kwanta, duk datti ga sanyi. Tana tabbatarwa da ya fita ta yi murmushi ta ce kaɗan ka gani. Ɓangaren Amir kullum sai sun yi waya da Addansa. Yakan yi mata wasu maganganu da ita ba ta san me yake nufi ba, kuma ba ta damu da ta sani ba. Inna kam tuni ta manta da wani maganar asibiti, tunda ta ga 'yarta ta yi fes babu wani damuwa. Yau tana shiga school da uncle ɗinta ta fara karo. Cikin farin ciki ta ƙaraso suka gaisa yana ta mata wasa da sunan da yake kiranta lecturer. Sunan ba ƙaramin burge ta yake yi ba, don yanzu ko staff ta shiga da sunan da suke kiranta kenan. Duk school ɗin yanzu babu wanda bai san Addan uncle ba, sai dai wasu 'yan mata da suke son sa sun sa ta a gaba, don yana da farin jinin mata. A haka baya ko sake musu fuska. Har letter suke yi mishi, wasu kuma lambarsa suke kira su ce suna son sa, ko kula su baya yi. Hakan ya sa ita ba ta san dalili ba, wasu mata dama sun sa ta gaba wanda da ba hakan ba ne. A kwana a tashi babu wuya yau saura sati 2 su fara jarabawa, sai shirye-shirye suke yi. Amir kam kusan wata 2 kenan yana cikin na uku bai zo ba, sai dai suna waya sosai da ita. Ɓangaren Uncle ma haka sun shaƙu sosai, don in bata zo school ba har gida yake zuwa ya ji dalili, don ya yaba da hankalin yarinyar. Tana tashi ta shirya tsaf, sun fara mug tea kawai ta sha tana ta sauri. Babu yanda Inna bata yi da ita ta ci abinci ba ta ce sauri take. Haka ta fice. Suna cikin exam ta tashi za ta karɓi extra sheet har Uncle na zolayarta don shi yake supervising ɗinsu. Ka ga lecturer har da karɓar wani paper? Murmushinta mai kyau ta yi masa. Ta juya za ta tafi kawai sai duhu ta gani a gun ta faɗi sumammiya. Da sauri Abdulmajid ya yo kanta, haka 'yan class ɗin ma duk sun ruɗe, gaba ɗaya suka yo kanta. Ɗaya daga cikin seatmates ɗinta ne ta yi saurin fita ta kawo ruwa. A gigice Uncle ya karɓa, banda addu'a babu abin da bakinsa ke ƙoƙarin karantowa. Yana karɓar ruwan sanda ya yi addu'a kafin ya yayyafa mata. Ajiyar zuciya ta sauke ta buɗe idonta da suka yi mata nauyi, sai hawaye kawai take yi. Bai ko kula da ɗaliban gurin ba cak ya ɗaga ta zuwa mota. Wasu daga cikin ƙawayenta biyu suka ɗauko jakarta suka bi su, har gida ya kai ta. Inna na zaune tana girki, sallamar da ta ji ne ya sa ta saurin miƙewa da ruɗewa, ganin abin da idonta ke kallo. Subhanallahi, me ya faru kuma da ita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ta san sanda kuka ya ƙwace mata ba. Na shiga uku, 'yar tawa kenan gaba da baya. Abdulmajid ciki ya shiga kan wata katifa da ya gani ya kwantar da ita. Inna na biye da su. Mai ya same ta? Kawai faɗuwa ta yi a aji. Suna cikin jarabawa. Sanda na ce mata ta ci abinci kafin ta fita, kin ji magana na sai wani ciwon ya kama ta. Ita ba ta huta ba ni ma ban huta ba. Inna babu abin da zai faru insha Allah. Nan ya rinƙa rarrashin Inna, da ƙyar ta yi shiru ta yi mishi godiya, don dama ta san shi, zuwansa biyu gidan. Bari na je na karɓo mata magani yanzu ina zuwa. Inna tare suka fita da ƙawayenta da suka yi mata fatan samun lafiya. Kuɗin mota ya ba su ya ce su koma school. Godiya suka masa sosai suka wuce. Shi ma ya kama hanyar chemist. Bai fi 30 minutes ba ya dawo da siyayya sosai, da madara da su Milo, Maltina har da cornflakes. Ya ce a ba ta, jin cin abinci ta sha kafin ta fito school. Magani kala biyu ya ciro ya ba Inna ya nuna mata yadda za a sha, kafin ya yi sallama a kan gobe da safe zai zo ya duba ta. Godiya Inna ta yi mishi har da kukanta. Ya ce babu komai ai ƙanwarsa ce. Adda kam sai kallonsa take yi. Kusa da ita ya dawo ya zauna ya ji yana taɓa goshinta ya ji zafi. Zan dawo da yamma in Jikin bai yi sanyi ba sai mu je asibiti. Baccinsa yake yi cikin kwanciyar hankali don yau ya gaji, ba ƙaramin aiki suka yi a kasuwa ba, an kawo sababbin kaya yana nuna musu yadda za a yi da su. Shi ya sa bai jira tashi ba ya yo gaba abinsa. Kamar a mafarki ya ji ana tashinsa. Buɗe ido ya yi, ya ganta tsaye. "Don Allah ka tashi gwaiba zan ci." "Shi ne ina barci za ki tashe ni? Mai ya sa tun a kasuwa ba ki faɗa min ba sai yanzu da nake hutawa um? "Yanzu na ji ina son ci." "To za ki iya bari sai na gama barci ko sai na tashi?" Jin yadda ya yi maganar ta san me zai biyo baya, ya sa ta juyawa ta fashe da kuka za ta fita. "Zo ki ji, kuma." Sai ta juyo ta dawo ta zauna gefensa. Kamo ta ya yi ya matse a jikinsa yana sauke numfashi. "Don Allah ka sake ni wallahi ba na so kwana biyun nan cin zalina kake yi." Da sauri ta miƙe za ta gudu amma sai ya sake riƙo ta. Hot kisses ya shiga bata ko ta ina tana ta ture sa amma ko a jikinsa. Sai da ya raba ta da kayanta kaf tana tutture sa. Dirzarta ya shiga yi babu ƙaƙƙautawa. Ya rasa dalili duk sanda ya kusance ta sai ya tuna da wannan memory ɗin. Ba ƙaramin shigarta ya yi ba, don yau ya fi jin sanda ta some bai ma san ya yi ba. Kusan awa ɗaya yana abu ɗaya sai da ya ji ya natsu kafin ya bar ta. Sai lokacin ya ga ba ta numfashi. Da sauri ya ɗaga ta ya yi toilet da ita. Ya gasa ta ya yi sosai kafin ta dawo hayyacinta. Tunda ta buɗe ido ta gansa kuka take yi, don rashin Daddy ya sa take yarda da shi, da yaushe ma zai rinƙa ganinta. Allah dai ya dawo mata da Daddynta lafiya. Haka bai bar ta ba ranar gurzarta ya rinƙa yi ranar har dare, tun tana kuka har ta dawo haƙuri kawai take ba sa, amma ko kula ta bai yi ba. Ranar sanda ta gwammaci mutuwarta da rayuwarta, don banda raɗaɗi babu abin da ke damunta. Ga azabar zafi ga shi ya ƙi ɗaga mata ƙafa. Amir tun da ya yi sallar isha'i yake gwada namba ɗin Addansa amma ba ya tafiya. Ga shi dare ya yi balle ya sa a kai mata waya. Haka ya haƙura babu yanda zai yi. Amma da tunaninta ya kwana. Haka kawai ya ji hankalinsa bai kwanta ba. Kawai sai ya fara addu'a duk wanda ya zo bakinsa. A haka barci ya ɗauke sa. Abdulmajid kam tun da ya dawo duba yake fama da ita, wai ita babu abin da za ta ci ta ƙoshi. Da ƙyar ta sha Maltina rabi, cornflakes kam cewa ta yi ba ma za ta sha ba. Da ƙyar ya tafi sai wajen ƙarfe 10. Wannan ma ya so su je asibiti Inna ta hana ta ce sai da safe. Ƙarfe 7 ya iso gidan, don ko school bai biya ba. Baccinta take yi hankalinta kwance. Inna na zaune ta buga tagumi tana kallon yadda ta yi fari sosai, kamar ta ɗashe. Sallamarsa ne ya dawo da ita daga tunanin da take yi. Gaisawa suka yi cikin girmamawa. Ya mata ya mai jiki? Da sauƙi amma ba mu yi bacci ba sai juye-juye take yi. Sai wajen asuba ta yi barcin. Inna tashe ta mu tafi asibitin. Cikin rarrashi ta soma tashinta. Da ƙyar ta buɗe idonta da suka yi mata nauyi. Ki tashi ga malaminku ya zo ku je asibiti. Inna allura fa za su min ni kam gaskiya ki ce masa ban zuwa. Kamar wasa fa ta ƙi tashi. Sanda ta sanar da shi ya shigo. Haba lakcara ta, ba kya so ki yi exam ɗin ne? Ki tashi mu je a ba ki magani ki ji sauƙi, ki yi exam. Kin ga an kusa farawa. Tana jin haka ta yi yunƙurin miƙewa amma sai ta koma lu. Tea ya sa Inna ta haɗa da kanshi ya ba ta da ƙyar ta sha rabi. Yana yi yana mata wasa. Haka ta gama. Inna ta sa mata hijab bai ko damu ba ya riƙe hannunta cikin nasa. Kar ta faɗi suka fita. Wani asibiti mai kyau mai girma ya kai ta don shi ma nan yake zuwa. Bai sha wahala ba suka ga likita yana kallonta ya sa aka yi mata gwajin ciki. Zaman minti 30 suka yi result ya fito. Nan ya miƙa wa Abdulmajid wata farar takarda yana masa murnar tana da cikin wata 2 da sati 3. Zare ido Abdulmajid ya yi sai da zufa ya keto masa. Bai ma sani ba ita kam tana jin an faɗi haka ta tsala ihu ta faɗi ƙasa. Da sauri suka yo kanta dakta ya ba ta taimakon gaggawa. Sai wajen ƙarfe 10 ta farfaɗo. A kan gadon asibiti ta ganta. Ruwan hannunta ya ƙare. Dama yana ƙarewa za a sallame su. Hakan ko aka yi. Bill ɗin ya biya suka kama hanyar gida. Sai dai banda kuka babu abin da take yi. Rarrashinta yake yi amma a banza. Wallahi uncle ya cuce ni. Cewa ya fa gida zai kai ni sai ya kama wani hanya. Allah ya isar min, wallahi Allah sai ya saka min. Duk maganar da take yi bai fahimce ta ba. Shi dai damuwarsa ya aka yi hakan ta faru. Don daga gani yarinyar nan ba ta yi kama da mara ji ba, sai dai ko ƙaddara ce ta faɗo mata. Kukanta take yi mai tsuma zuciya. Bai fasa ba kuma bai gaji ba. Har suka iso yana ta rarrashinta.
Sai ya taimaka mata yanzu kam, bai ko damu da 'yan layi ba, ya ɗaga ta cak suka shiga gidan. Tana ganin Inna da gudu ta ƙarasa ta rungume ta ta fashe da kuka mai ban tausayi. "Inna!" Kanta hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba. "Mene ne Adda? Ban son wannan shashancin naki." "Abdul, wai me ya faru?" Kasa magana ya yi sai zufa yake yi. Sunkuyar da kansa ya yi bai ce komai ba. "Ina magana duk kun yi shiru, ka faɗa min mana mene ne?" Sanda ya goge zufan goshinsa kafin ya ce cikin in'ina, "Ciki ne da ita wata 2 inji likita." Salati ta yi kawai sai ta some a gurin. Da sauri ya ƙaraso yana jijjiga ta. Bai taɓa ganin tashin hankali haka ba tun da uwarsa ta haife sa. Adda kam nan ta sake rikicewa. "Inna, don Allah kar ki mutu. Kina mutuwa ni ma mutuwa zan yi. Ban san kowa ba sai ke, na shiga uku. Wayyo Inna." Kuka take yi sosai tana magana. "Kin san wallahi ba da gangan ba ne, wallahi da ƙarfi ya min Inna. Wallahi ya fi ƙarfina ne da ba zan bar sa ba Inna. Don Allah ki tashi." Abdulmajid kam gaba ɗaya sun ba sa tausayi. Da sauri ta tashi ta miƙo butar kusa da ita, yayyafa mata ruwa ya yi, ta buɗe ido ta ce, "Na baka amanar Adda duniya da lahira. Don Allah ga ta nan a hannunka ba ta da kowa sai Allah sai ni. To ni kam ina ga ba mai zama da ita ba ne ba. Ka min alƙawarin ba za ka bar ta ta tagayyara ba." Cikin hawayen da bai san ya zubo ba ya ce, "Insha Allah na yi miki alƙawarin hakan." Ƙoƙarin fita yake da ita asibiti za su wuce da taimakon Adda ta riƙe hannun Inna, sai ga ɗan maƙotansu da waya a hannu. Hajiya Ikilima ce ta roƙe sa da ya kai ma Adda wayan. "Adda ga shi inji Hajiya za a yi magana da ke." Karɓar wayar ta yi Abdulmajid na riƙe da Inna. Ringin wayar ta fara yi. Kallon Abdulmajid ta yi ta ce, "Yaya Amir ne." "Ok, kar ki gaya mishi komi, kin ga ba ya gari, kuma hankalinsa zai tashi." Kai kawai ta kaɗa masa alamun ok. Ta shiga ciki sanda ta yi ƙoƙarin gyara muryarta kafin ta ɗaga. Sallama ta yi sanda ya yi ajiyar zuciya kafin ya amsa. "Adda mai ya samu wayar a kashe ko ta lalace ne?" "A'a Yaya Amir, tun jiya da na gama karatu na kashe na ajiye ban kunna ba. Inna kuma jefarwa take yi shi ya sa ta ce na riƙe." "Ok, amma muryarki ya yi wani iri me ke damunki? Kun je asibitin kuwa?" "Eh mun je." "Me suka ce?" Shiru ta yi sanda ya sake cewa, "Hello, kina ji na?" "Eh Yaya Amir." Cikin in'ina ta ce, "Um babu komai suka ce." "Alhamdulillahi Allah ya kiyaye gaba. Kar ki sake yarda da wani kin ji Addana?" "To" ta ce masa. "Yauwa Fidina," don yakan kira ta da hakan in zai zolaye ta. "Amma ba ki faɗa min me ke damunki ba, ba haka muryarki yake ba, kuma na san muryarki in kina cikin damuwa." Shiru ta yi don kar ya ɗago ta, ta ce, "Inna ce ba ta jin daɗi, amma yanzu da sauƙi." "Subhanallahi mai ya same ta, kun je asibiti?" "Eh na karɓo mata a kemis ta ma ji sauƙi." "Tun yaushe take rashin lafiyar?" "A'a jiya ne kuma ta samu sauƙi har ma ta fita." "Ok tom Allah ya ba ta lafiya. Zan kira anjima na ji jikinta." "Amin na gode. Kuma ki kula da kanki da Inna kin ji?" Daga haka ya kashe waya, yana sauke ajiyar zuciya. Har ga Allah yana son yarinyar. Yanzu kam yana so ya zo gida tunda sun gama wannan aikin kafin su wuce wani garin. Sai dai ya yi missing contact ɗin ogansa na can, kuma bai kira sa ba. Ya Rabbi, hankalina ya yi gida. Kwana biyun nan kawai ya tsinci kansa da son zuwa gida, amma zai san yadda zai yi Allah dai ya sa ya kira sa. Da haka ya faɗa duniyar tunani. Tana fita ta miƙa wa yaron wayar. Uncle kam ita yake jira a mota. Babu ɓata lokaci suka wuce asibiti. Inda ya kai ta nan suka koma cikin gaggawa. Aka kai Inna ɗaki, likita ya duba ta ya sa mata drip. Nan ya nemi ganin Abdulmajid ofis ɗinsa. Suka wuce nan yake sanar masa da mummunar tsinkewar zuciya ne ya haifar mata da hakan. Amma insha Allah idan ruwan ya ƙare aka sa wani ta farfaɗo shi kenan. Wasa-wasa har magariba ba ta farfaɗo ba. Masallaci ya je ya yi sallah ya biya wani rastoran ya yi musu take away. Ya dawo da sallama ya shiga ɗakin Adda na riƙe da hannun Inna tana ta kuka, zuciyarta kuma addu'a kawai take yi, duk wanda ya zo bakinta. Har kusa da ita ya zo ya ajiye ledar hannunsa. Kamar daga sama ta ji yana tambayar ta ta yi sallah? A'a ta ce. To maza ki je ki yi alwala ki yi sallah sai ki mata addu'a. Ba ta yi musu ba ta miƙe ta shiga toilet ta yi alwala ta dawo. Ta shimfiɗa ɗankwalinta. Sai yamutsa fuska take yi. Yana kallon ta bai ce mata komai ba. Ya fita da sallaya ya shigo a hannunsa.
A mota ya ɗauko, tana idar da magariba ya miƙa mata ya ce, tashin.